عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah Ta'ala da ya mana wannan baiwa muka sake haɗuwa a tafsiri na mata a wannan, wato karo na biyu a wannan shekara. Yau kuma muna ranar Lahadi, 2 ga watan Ramadana, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda yake daidai da 2 ga watan 3, miladiya 2025, a wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Umar bin Abdulaziz, wanda yake garin Katsinawa. Alhamdulillah, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 38: رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار، ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله، والله يرزق من يشاء بغير حساب. Nan ne inda muka kwana jiya. Yau za mu tashi farkon aya ta 39, faɗin Allah: والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء، يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا، حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه. ووجد الله عنده فوفاه حسابه، والله سريع الحساب. أو كظلمات في بحر لجي يغشاه موج من فوقه موج، من فوقه موج، من فوقه سحاب، ظلمات بعضها فوق بعض، إذا أخرج يده لم يكد يراها، ولم يجعل
ومن
ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور.
Alhamdulillah, a wannan aya mai girma Allah Ta'ala ya ci gaba da buga misali kamar yadda ya buga jiya. Jiya Allah Ta'ala ya mana misali na mutumin kirki, mumini mai imani, salihin bawa. Sai ce kamar misalin wata alkuki ne wanda aka sanya fitila a ciki, fitilar kuma ta zamto an lulluɓe ta da wani irin gida na gilas, wanda kuma man fitilar shi karan kansa mai tatacce ne, mai yawan haske ne. Saboda tsabar haskensa, kai ka ce shi kadai ma zai iya kunna wutar ba tare da an sa masa wuta ba. To sai Allah ke ce mana wannan haka siffar mumini take, wanda dama can kyakkyawa ne, mai tsarki ne tun a halittarsa, yanzu kuma da ya zamto ya karɓi musulunci, ya karɓi ilimi, ya karɓi imani, To sai ya ƙara wannan hasken akan haske, sai ya zamto cewa nurun ne ala nur. Wannan kuma sai Allah ya mana bayanin cewa ya hadillahu li nurihi man yasha. Allah yana shiryarwa ne zuwa haskensa wanda ya so kadai. Ba kowa ne Allah ke bawa haske ba. Babu wani ƙoƙarin da ke sa Allah ya shiryar da kai, Allah ya baka haske. Kadai abin da ke sa Allah ya baka shine ya zaɓe ka. Sai kai ta addu'a kullum, Allah ka zaɓe ni, ka shiryar da ni. In Allah ya zaɓe ka, sai ya sa maka shiriya. In ya shiryar da kai, sai ka ga cewa duk abin da ake wanda bai kamata ba, kai ba ma ka sha'awar yin sa. Allah ya shiryar da mu baki ɗaya. Allah ta'ala sai ya ɗora yau kuma, jiya ya yi misalin mutanen kirki masu imani, yau kuma sai Allah ya fara buga misali shi kuma na mutanen banza, sai su ne kafirai kenan. Sai ce to su kuma wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, su ne kafirai kenan, a amaluhum, to ayyukansu, kasarabin biqi'atin, kai ka ce wata kawalwalniya ce wadda take wani fili fetal. Kawalwalniya shine wannan haske da muke ganin sa muna tafiya a cikin mota, za mu je Kaduna ko Zaria ko za ka tafi Auci, sai ka ga haske akan titi kamar kogi ne a gurin, sai an je kuma ga an wuce gurin, ba wani kogi a gurin. Wannan shine kawalwalniya. To Allah ke faɗin cewa kafiri ayyukan da yake yi na alkhairi, sadakar da zai yi, kyautar da zai yi, zumuncin da zai yi, gaskiyar da zai faɗa, shawarar da zai bayar, da duk wani abin da zai yi na alkhairi, zai gan shi ne kamar wannan kawalwalniya ɗin da take cikin fili fetal. Yahsabuhu zam'anu ma'an, wanda az-zam'an mai tsananin jin kishirwa, yahsabuhu ma'an, zai dinga tsammanin ruwa ne a gurin a kwance, hatta idza ja'ahu, har sai ya kai zuwa gare shi, sai ya zamto lam yajiduhu shay'an, sai ya ga ai ba komai ne a gurin ba. Wa wajada Allah indahu, sai kuma ya samu Allah a gurin nasa, fa wafahu hisabahu, sai Allah ya cika masa hisabinsa. Wallahu sari'ul hisab, lalle Allah mai saurin hukunci ne, lalle Allah mai saurin hisabi ne. Wannan misali na ɗaya kenan. Misali na biyu sai ya ci gaba da cewa auka zulumatin, ko kuma shi wannan aikin nasa kamar wani duhwai ne, kamar wasu duhwai ne, jam'in duhu, wanda suke fi bahrin, a cikin wani kogi, lujjiyin, wanda yake mai tsananin zurfi. Albahar kogi, allujji wanda yake kuma lujji wanda ke da tsananin zurfi, ai amiq. Yaghshahu mawjun, kuma ga wani raƙumin ruwa nan ya lulluɓe shi wannan duhun. Min fawqihi mawjun, akan wannan raƙumin ruwan kuma an ƙara kifa wani raƙumin ruwan again. Min fawqihi sahab, akan kuma wannan raƙumin ruwan na biyu gajimare ne ya lulluɓe gurin gabaki ɗaya, hadari ne lulluɓe gurin gabaki ɗaya. Sai Allah ya ce to zaka ga wannan gurin zulumatun ne ba'duha fawqa ba'd, to fa duhwai ne sashin sa akan sashi, duhu ne akan duhu. Idan akhraja yadahu, idan shi wannan arnan ya fito da hannayensa ko ya fito da hannunsa guda ɗaya a cikin wannan rafin a can ƙasa, ga kuma mamakon ruwa a sama, ga girgije a saman su, lam yakad yaraha, to bai isa ma ya ga wannan hasken hannun nasa ba. Hannunsa zai sa ya ɗaga sama, amma ba zai iya ganin hasken nasa yadda yake ba. Sai Allah ya ce wa man lam yaj'alillahu lahu nuran, duk wanda Allah bai sa wa wannan hasken na shari'a ba, fama lahu min nur, to babu yadda za a yi wannan mutumin ya samu wani haske wanda ke na shari'a. Allah ta'ala yana faɗa ne kamar yadda muka faɗa, ci gaban wa'incan ayoyin. Abinda Allah yake mana bayani a kansu shine ya faɗa mana a baya misalin mutumin kirki, ga yadda yake, ga tsarinsa, dama a halittarsa na kirki ne. Idan kuma ya nemi ilimi, ya nemi addini, sai ya zamto kirkin nasa ya fito fili. To duk abin da ya yi, duk abin da ya yi na alkhairi, Allah zai tara masa shi ne, ya tara masa shi, ya tara masa shi, har sai ya zo gaban saran alkiyama, sai a bujuro masa da ayyukansa, a ce to ga ayyukanka nan. Wasu ayyukan ma in ya gani sai ya ta mamaki, ya ce yaushe ne wannan aikin, yaushe na samu wannan ladan, yaushe wannan abin ya samu gare ni, ni ban ma san ne wannan aikin ba. Wanda haka wani zai zo da ayyukan sharri niki niki, su ma in zo gaban Allah aka ce ga ayyukan ka nan, sai ya ta mamakin to yaushe wannan aikin, yaushe, a ina yayi wannan aikin, ya manta yayi wannan abubuwan, kuma ga su Allah ya fitar da su cikin littafinsa, kamar yadda ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Arne zai dinga faɗa yana cewa mali hadal kitab La yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Allah ya ce za su zo a bawa arne littafin, sai ya kalle shi, ya gan shi cike da barna, har ƙaryar da ya sai an rubuta, balle a zo shan giya, balle a zo sata ko caca ko wani abin da ya kama da haka na zinace zinace. In ya ga wannan aikin, shi ya manta ya yi, amma littafin an riga an rubuta, ba a manta ya yi ba. Sai ya dinga cewa wannan wani irin littafi ne, baya barin ƙaramin laifi, baya barin babban laifi, kowane laifi shi sai ya rubuta, sai ya ajiye shi. Ya ga komai gashi nan an kawo masa, kuma ƙarshe ya tabbatar da cewa Allah ba zaluntar sa ba, domin da ya gani zai tuna cewa ƙwarai mako an yi, da ya gani zai tuna cewa ƙwarai mako an yi. To bambancin mumini da kafiri, shi mumini a gidan duniya duk aikin da ya yi, Allah in ya ga dama ba zai bashi komai na aikin a gidan duniya ba, sai ya je lahira sai ya samu abinsa. A gidan duniya za ka yi ta sallah, ki ta azumi, ki ta zakka, gashi kina zaman aure, amma kuma kullum kina cikin damuwa, kina cikin bakin ciki, kina cikin firgici da wasu abubuwa marasa daɗi, amma kuma kullum kina sallah. Ga kuma ƙawarki can ba ta sallah, ba ta azumi, zagin mijinta take yi, ita ce yawo gidan bokaye, amma ta fi ki sa atamfa mai kyau, ta fi ki sa leshi mai kyau, ta fi ki cin abinci mai kyau, ta fi ki komai na jin daɗin rayuwa. To Allah ne ya ga dama naki arzikin ya jinkirta miki shi, sai kin je gabansa kin same shi, sannan sai ya baki. To haka ƴan uwa, a koda yaushe abin da wancan misalin na farko yake nuna mana, kar mu dinga yadda da shiriyar da muke da ita. A'a, ko da yaushe mu ƙara neman sabuwar shiriya. Kar mu dinga yadda da cewa ai muna da shiriya ta mu ta ishe mu. A'a, bata ishe mu ba. Me ya kamata mu yi? Mu dage mu ta neman ta ta kowace hanya, mu ta neman ta ta hanyar karatu, mu ta neman ta ta hanyar shawara da abokai, mu ta neman ta ta hanyar zama cikin mutanen kirki. Duk hanyar da za mu iya bi don ganin mun samu ƙarin shiriya, to a buɗe take. Allah kuma ya ɗora mana cewa mu bi ta. Shi yasa aka ce da annabin Allah, wa qur rabbi zidni ilma, ka ce Allah ya ƙara mun, Allah ka ƙara min ilimi, domin shiriya akasarinta tana cikin ilimi ne, akasarin shiriya tana cikin ilimi ne. Duk wanda ya bauta wa Allah bisa jahilci, Allah ba zai karɓi bautar da ya masa ba. Wanda ya bauta wa Allah bisa ilimi, ya san me yayi wa Allah, shine wanda Allah zai karɓi bautarsa, zai ko bashi ladarsa cikakke, baya tauye masa komai. To a wa'annan ayoyi Allah ya ce wallazina kafaru a'maluhum kasarabin, ay inna a'malal kuffari allati amiluha fi dunya wa zannuha a'malan salihatan. Wato wa'annan ayyukan da kafirai suke yi a gidan duniya kuma suke ɗauka ayyuka ne nagari, nafi'atan lahum fil akhirah, za kuma su yi musu amfani wai a lahira, a zatansu da suke yi, kasarab. To shi wannan aikin ba komai ba ne ba illa kamar kawalwalniya, allazi yarahu fil qi'an, allazi yura fil qi'an, wanda ake ganin sa a fili fetal, a guri wanda ke fetal, a nan ake hango kawalwalniya. Idan mutum ya gano ta a wannan gurin kuma, ya sabu zam'anu ma'an, ay yazunnuhu al-atshanu min ba'idin ma'an jariyan, wanda ke jin kishirwa da ya hango ta akan titi sai ya ɗauka kogi ne na ruwa yake kwarara, hatta iza ja'ahu, har sai ya tinkare ta, ya je zuwa inda ya hango. Idan wasala ilaihi lam yajidhu shay'an, ay lam yara ma'an wala sharaban, sai ya je sai ya ga ashe ba abin sha ba ne ba, ashe ba ruwa ne a kwance ba, inna ma ra'a saraban, kadai abin da ya gani sunansa kawalwalniya. To illar wa wajadallaha indahu, sai ya samu Allah a gurin, sai ya samu Allah a gurin. Shi kuma Allah din fawaffahu hisabahu, ay wajadallaha lahu bil mirsad, zai samu Allah a madakata, kamar yadda ya faɗa cewa inna rabbaka labil mirsad. To zai samu Allah din a gurin da ya karasa, zai samu Ubangiji a wannan gurin. Shi kuma Allah da ya je gurin sa, fawaffahu hisabahu, fawaffahu jazaa'a amalihi, sai Allah ya cika masa sakamakon ayyukan da ya zamto cewa ya gabatar da su a gidan duniya. Wallahu sari'ul hisabi, ay yu'ajjilu hisaba li'annahu la yashghaluhu muhasibatu wahidin an akhari. Wato Allah mai saurin hisabi ne, saboda shi babu wani mai hisabin da zai zo gabansa ya bata masa lokaci. Wato abin da ake nufi a ita wannan ayar, mutum ne zai dinga yin aiki, ya dinga yin aiki, ya dinga yin aiki, a tsammaninsa yana aiki ne na gari, yana aiki ne don Allah, kuma a tsammaninsa Allah ya karɓi wannan aikin.
Ashe Allah bai karɓa ba. Sai ya dinga cewa ai ni ko yanzu na koma gurin Ubangiji na, na samu lada mai yawa, ai zan shiga aljanna ko dan kaza da nake yi. Ashe bai san cewa Allah bai karɓi wannan duk abin da ya yi din ba. Abin da yake hangowa na alkiyama shine abin da ake siffatawa da wannan kawalwalniya din. Kamar kai ne kana cikin mota, ka hango kawalwalniya daga nan, ka hango ta a can gaban kwanan Madugu, saboda fili ne fetal, kana iya hango kilomita 5, kilomita 6, kilomita kaza a gabanka, saboda babu wani abin da ya kare gurin. To wannan abin da yake hangowa, misalin sa kamar misalin alkiyama ce. Mun gane ko? Alkiyama ce, alkiyama yake hangowa, kuma yana ganin za ta yi masa kyau in je gaban Ubangiji, saboda yana ganin yayi aiki na gari, yayi abin da ya kamata, yayi komai, bai da masaniyar Allah bai ansa ba. Hatta iza ja'ahu, har sai sanda ya kai zuwa wannan gurin, in shine ina kenan? Alkiyama din. Lam yajidhu shay'an, sai ya ga ashe babu komai, ba abin da yayi ba, aiki yayi ba, Allah bai ashi duk wannan abubuwan da yayi ba. Kuma tunda an je alkiyama, an je gaban wa kenan? Gaban Ubangiji. Wa wajada Allah indahu, sai ya samu Ubangiji a gurin. Yana zuwa gurin Allah shi kuma fa wafahu hisabahu, sai Allah ya cika masa sakamakonsa, ai masa sakamakonsa, ya wuce inda zai wuce, shine wutar jahannama. To a wannan misalin da Allah ya ba mu, ina fata mun fahimce shi yanzu. Duk wanda ya aiki na alkhairi zai dinga fata ne, ina ma mutuwa ta zo a tafi, ina ma mutuwa ta zo a tafi. Duk wanda, domin ita mutuwa a ɗabi'arta, mutumin kirki yana santa kuma baya santa, haka ake tafiya. Mutumin banza kuma on totally baya santa shi kuma. Wanda ya san cewa bai saba wa Allah ba, yanzu a ɗauko ka nan gurin a ce an zo an ajiye ka, tun da aka haife ka baka taɓa yi wa wani sata ba, tun da aka haife ka baka taɓa yin wani zunubin da Allah ya tsinuwa a kansa ba, kuma kullum damuwarka aikin alkhairi ne. Yau kai ne azumi, gobe kai ne nafila, jibi kai ne sadaka, zumunci, gaskiya, sulhu tsakanin mutane, ayyukan alkhairi nau'i nau'i, kullum kana cikin su. In aka ce ga mutuwa nan ta zo, ai zaka dinga ji a ranka cewa to ba komai, Allah ka bata lafiya. Shi yasa kullum zaka ji da an ce ai akwai mutuwa, sai ka ji an ce Allah sa mu cika da imani. Me yasa ake cewa Allah sa mu cika da imani? Saboda ana ganin cewa in dai yanzu yadda muke a hakan ne, to insha Allah Allah zai tabbatar da mu akan abin da ke na imani da yadda da kamar ana da nau'in yadda da kai. Shi kuma yadda da kai a cikin shari'ar musulunci babu shi, ba a san sa, ba a ƙaunarsa, ba a san mutum ya dinga ji a ransa cewa na yadda da kaina. Domin wancan mutumin sahibul janna, sahibul janna na cikin Suratul Kahf, ai abin da yayi wa dan uwansa wa zundare shikenan, wala in ruji'tu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Haka ya faɗa. In na koma gurin Ubangiji na, zan samu mafi alkhairin wannan gonar ta gidan duniya. Ai na san ma da na koma lahira kawai shikenan kuma zan samu duk abin da ya kamata in samu. Ashe ba haka ba ne ba, Allah bai karɓi wannan ba. To haka duk yadda Allah ya ajiye ka a yau, kake ganin kai shiryayye ne, to kar ka yadda wannan shiryar taka ta ruɗe ka, ka dinga ganin kullum ma akan ta kake. Allah shine muqallibul qulub, Allah shine mai juya zakata. A yau Allah yana iya yin mutum typical ɗan iska wanda inda zai mutu a yau sunansa ɗan wuta, amma da ke Allah shine Allah, sai Allah ya juya zuciyarsa cikin sakan ɗaya, ya dawo mutumin kirkin da in ya mutu a yau sai cikin aljanna. Wani kuma a yau Allah zai iya yin sa mutumin kirki, yayi ta yin kirki, yayi ta yin kirki, amma sai san da ya zamto cewa tun da zuciyar ba a hannunsa take ba, sai san da ya kusa mutuwa, sai Allah ya canza wannan zuciyar tasa, sai ya aikin banza, sai ya faɗa cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. To don haka kar ka dinga yadda da shiryarka, kullum ka dinga neman sabuwar shirya. Kar ka dinga jin a ranka cewa wai ai kai kana ji a ranka in ka koma gurin Allah ma hankalin ka kwance yake. A'a, hankalin kowa bai kwanta ba, domin babu wanda san me zai samu. Umar dan Khattab yake faɗa, yake cewa inda a ce ya san akwai wani aikinsa guda ɗaya da yake da tabbacin Allah ya ansa, da yake da tabbacin Allah ya ansa, to da ya kwanta ya yi bacci da mai shari. Amma duk duniya bai da wani aiki guda ɗaya da yake ji a ransa Allah ya karɓi wannan. Amma ke almajiri in kin ba tuwo sai ki ce ina ji an balla da 20 yanzu. Da haka wata a wuni tana ƙirga ladan da ta samu. Inda zai da mijinta a dawo lafiya mai gida, lada 10 ne wannan. Ai wannan lada 10 ne, hasana ce, lada 10 aka bani. Sanda zuwa mai gida ta ce lada 20 aka bani. Kaga 30 kenan iya a gurin mijina yau.
In ta yi ɗanta wanka, ta yi masa ma albarka, sai a ce an ban lada biyu a wannan kuma. Tana ta lissafa ladadakinta. Allah shi yake zaɓar aikin da ya ga dama ya ansa. Sharaɗin karɓar aiki a gurin Allah kuma ka yi dan shi, ka yi yadda yake so. Shine sharaɗin Allah ya karɓa aikinka. Sannan ka zamto mai kyakkyawar aƙida, mai kyakkyawar zuciya, mai kyakkyawar tauhidi. Domin kafirai abin da ke hana a amsa musu ayyukansu saboda ba su da asalin, ba su da tauhidi, ba su yadda da Allah ba. To kai ma in baka yadda da Allah ba, duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi na aikin alkhairi, Allah ba zai ansa ba. Ko da raba wuta kake yi, yau kana ganin ga wani abu nan ya tinkaro ka, babu wanda zai miki wannan aikin in ba boka ba, babu shi. Ai wannan aikin da yakan, wannan aikin da yakan, wannan matsalar tawa in ba boka ba, ba wanda ya sai maganin ta. To jin wannan bokan ya sauke ki daga layin kyakkyawar aƙida. To yanzu duk abin da zaki yi, kin riga kin fada cikin layin shirka, ba za a anshi wannan aikin naki ba, ba za a anshe shi ba. Da haka idan kina so a anshi aikin ki na alkhairi, to sai ki ajiye wa'incan abubuwa. Umar dan Khattab radiyallahu anhu, aka zo aka yi duk yadda ya hidima a cikin musulunci da duk yadda ya ba da gudunmawa a cikin musulunci gagarima, khalifa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wannan abin da yayi, ai an taɓa tambayarsa aka ce, wai kai khalifa, me yasa baka dan jin daɗi ne, ka dan hutawa haka matsayin ka dai na shugaba? Sai ya ce ai shi tunanin da yake yi baya so ya sakankance wa duniya, ƙarshe ya je gurin Ubangiji, Allah ya kalle shi ya ce masa, adhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha. Allah ya ce ai kun riga kun ji yadda daɗin ku, kun riga kun more tun a gidan duniya, don haka yau tujzauna azabal huni, yau za a saka muku da azaba ta wulaƙanci da kaskanci. Yace to wannan abin shine abin da ke hana ni jin daɗin rayuwata, saboda duniya tana da makirci, shedan yana da saƙa, sai ya dinga raya maka cewa kai mutumin kirki ne while you are not. Sai ya dinga raya maka cewa ayyukanka Allah ya ansa while ba a ansa ba. Wanda ya fi kowa sanin Allah ya fi kowa tsoron Allah. Wanda ya fi kowa sanin girman Allah ya fi kowa tsoron aikin da ya yi, anya ba za a anshi wannan aikin? Domin a koda yaushe yana ji a ransa bai kai ba ne ba, har yanzu tsarkinsa bai kai tsarkin da zai tinkari Ubangiji ba, ba dan rahama Ubangiji din ba. Wannan aikin anya ko Allah ya ansa? To bar dai in dage in yi na gaba, dan kada ya zamto ba anshi wannan ba ko ban yi na gaban ba. Sai a dage ai ta yi, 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 kuma a samu takawa. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Allah kadai yana ansa aiki ne daga mutumin da ya zamto mai tsoron Allah. Ba za a anshi aikin ki ba ta tsoron Allah ba, ba za a anshi aikin ka ba ka tsoron Allah ba. Da haka wannan shine halin mu, halin kafiri na farko, wanda wannan halin kuma ba kafiri kadai ne ke cikinsa ba, hatta wanda yake itirafin musuluncin da baki, mai itirafin musulunci kawai da baki, kawai ani musulmi ne, ani musulmi ne, ba shi da ilimi a cikin musuluncin, ba shi da ingantacciyar aƙida a cikin musuluncin, shi ma na cikin waɗanda aƙidarsu ta ja musu cewa ba za a karɓi ayyukansu ba. Manzo Allah ya faɗa mana cewa man laqiya Allah la yushriku bihi dakhala aljanna, wa man laqiya Allah yushriku bihi dakhala an-nar. Duk wanda ya je ya samu Ubangiji bai taɓa yin shirka da Allah ba, ya je gurin Allah bai taɓa yin shirka ba, bai taɓa yin shirka ba, za a ce da mutumin nan shiga aljanna kawai. Duk kuma wanda ya je gaban Allah ya yi shirka da Allah, shi kuma wannan za a ce masa ya tafi ina? Ya tafi cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Da haka abin da ake fara ƙoƙarin ki kiyaye hanyoyin shirka, hanyoyin shirka ki kiyaye su, ki kare su, ki katange kanki daga fadawa cikin su. Idan kika yi wannan abin, insha Allah, to duk abin da zaki daga baya za a zo a ansa. Manzo Allah ya faɗa mana cewa ya tambayi Mu'az, atadri ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqul ibadi ala Allah? Ka san menene haƙƙin bayi akan Allah? A ka san me haƙƙin Allah akan bayi? Ka kuma san menene haƙƙin bayi akan Allah? Suka ce, ya Rasulullah, ban sani ba, ban sani ba ya manzan Allah. Sai manzan Allah ya ce, to haƙƙin Allah akan bayinsa shine su bauta masa shi kaɗai, kar su shirka da shi da komai. Su kuma haƙƙinsu da ke kan Allah shine ya riga ya yi musu alƙawarin ba zai shigar da su cikin wuta ba matuƙar ba su yi shirka ba. Ba zai shigar da mu cikin wuta ba idan har muka tsarkake zuciyarmu, ba mu da shirka kwata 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 kwata, ba mu da shirka. To Allah ya yi alƙawarin cewa wannan mutumin ko da ya shiga cikin wutar jahannama, zai shiga ne na ɗan lokaci, Ƙarshe kuma ya fito dawamarsa sai a cikin aljanna. Mai dawama cikin wutar jahannama shine kafiri da mushrikan da suke ikirarin musulunci, don ba a haɗa musulunci da shirka. Musulunci da shirka ba sa haɗuwa, sai dai ka ɗauki ɗaya, ko ka zamto mushriki ko ka zamto musulmi ko mumini, amma ba za ka zamto mushriki kuma at the same time ka zamto musulmi ko mumini ba, domin shirka da musulunci shai'ani ne mutabayina ne, abubuwa ne guda biyu wanda suke daban-daban, kowa zaman kansa yake kuma kowa da nisa tsakaninsa da ɗan uwansa. Da haka duk idan kika fada cikin shirka guda ɗaya, za ta iya ɓata alkairanki guda 100. Ai ina fata an fahimce ni. Za ta iya bata, domin Allah ba ya kalli annabawan Allah da ya jero su, ya jero annabawan Allah ce kaza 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 kaza, a ƙarshe sai ya ce inda za su yi shirka lahabita, da a ce za su fada cikin shirka, to da hatta wannan girman nasu na annabta, to da ladan da za a ba su gaba ɗaya ya lalace, an bata shi. To ke me gare ki? Me kika yi ke? Ba abin da kika yi. Dan abin da kika yi din fa duk naki ne, amfanin kanki yake dawowa. Allah ya sa mu dace. Misali na biyu, Allah ke cewa auka zulumatin, ko kuma aikin nasa ya zamto kamar wani zulumat ne, wani duhu ne. Shi kuma duhun ba a ma fili yake ba, a'a, duhu ne wanda yake fi bahrin lujjiyin, a cikin kogi ko wanda yake mai tsananin zurfi, a cikin kogi wanda yake mai tsananin zurfi. Yagshahu maujun, kuma igiyar ruwa ta lulluɓe shi. Igiyar ruwa ko raƙumin ruwa shine ruwa wanda yake mamako mai nauyin gaske, ya lulluɓe wannan duhun. Kuma shi ma wannan raƙumin ruwan ba shi kaɗai ba ne ba, min fauqihi maujun, a samansa shi ma akwai wani narkakken raƙumin ruwan. Sannan kuma min fauqihi sahab, sannan a samansa kuma an lulluɓe shi da hadari ko da girgije ko da gajimare. Ai mun ga yadda gari yake ana irin tsananin duhun nan ko in ana da damuna, in za a yi ruwa wata ran sai gari ya haɗe rai. Karfe 15 rana ne, amma sai ga kamar ƙarfe 5 ɗin yamma ko kamar an yi magariba ma. Gari ya yi wani irin duhu har sai an zubar da wannan ruwan tukunna, sai ga kuma garin ya fara washewa, yana washewa, yana washewa, yana washewa, har ya zama babu komai. To shi wannan wanda ke cikin ƙololuwar ƙasar ruwa, idan ka ce ya hango abin da ke samansa, ba zai iya hango abin da ke samansa ba, saboda ruwa duhu gare shi. Amma sai yayi yawa ake ganin duhun nasa, sai yayi yawa ake ganin duhun nasa. Idan ba ku gane wannan ba, idan ka je ka kalli tafkin Ɗanbatta, kana iya hango ƙasar da ke cikin tafkin Ɗanbatta? Kana iya hangowa? To cire Ɗanbatta, cire wannan, ɗauko rijiyar gidanki. In kin leƙa kin kalli rijiyar gidanki, kina iya ganin ƙasa, kina iya ganin ƙasar da ke cikin rijiyar gidanki? Haƙa ta ba aka yi, mutum ne ya haƙa ta gaba ɗaya, kuma ba ta wuce gaba 5, gaba 10 ba, shine maximum iya zurfinta. Amma inda kwanan ki zai faɗa, bai zama dole ki hango shi ba. To ɗan kaɗan ne wannan ruwan. To sai a ce kuma ga ruwan tafki, ruwan maliya misali, ruwan maliya wanda zurfinsa ma kafin ka samu mai zuwa ƙasansa ma aiki ne. Tunda ai kun san duniya da ruwa ya fi ƙasa yawa. Wannan ƙasar da muke kanta, wannan ƙasar duk da muke kanta, to ruwa da ke kwance a ƙasa ya fi ƙasar yawa. Inda ruwa ya ci ya fi inda ƙasa ta ci yawa a wannan al'ardu ɗin. To a ƙasan wannan kogin, kana can ƙasa, ga ruwa nan an malaya a samanka. Ba a baka haka ba, an ƙara malaya wani ruwan kuma mamako a samanka. Ba a baka haka ba still, sai kuma a zo a shafe garin da wani kakkausan hadari wanda zai hana mutum ya hango komai. Kaga ga duhun zurfi da kake ciki, ga duhun ruwa da ya lulluɓe ka, ga duhun wani ruwan da ya hau kan wannan ruwan, sannan kuma ga duhun gajimare ko duhun hadari da ya mamaye wannan gurin. Sai Allah ce zulumatun ne ba'duha fawqa ba'd, duhu ne sashinsa akan sashi, duhu ne sashinsa akan sashi. Ga duhu, an ɗora masa duhu, an ƙara ɗora masa duhu.
Sai ya ce idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Inda zai ɗago hannunsa ta cikin wannan ruwan, ya ɗago hannunsa sama, ba zai iya ganin wannan hannun nasa ba. Kuma hannunmu shine aqrabu shay'in ilaina, shine mafi kusancin abin da ke jikinmu wanda za mu iya miƙawa nesa mu gan shi. Idan an ce ka miƙa kumatinka nesa ka hango shi, za ka iya? Wa ke ganin nan ɗinsa in ba da madubi ba? Man sani bai san tsawon gemunsa ba, ko ya sani? Ka san tsawon gemun ka? Sai aka kalli madubi, ko in ya ja ya masa kima ya ce to ina ji ya kai yanzu ya kai tsawon nan ɗina in ya ja, amma baya iya ganin abin da ke cikin gemunsa. Inda zai bacci a bargo wanda yake lalatacce, ya tashi sai wani zare ya makale masa a jikin gemunsa, yana iya ganin sa? Sai an ce masa ga wani abu a jikin gemunka, sannan sai ya sa madubi sai ya gan shi, sai ya cire shi, amma ba zai iya ganin abin da ke jikin fuskarsa ba, saboda ba a ido don ya ga wannan ba. Haka ne ko? Ka tsaya a tsaye a haka, za ka iya ganin cikinka? Sai dai ka haka dole sannan ka gani. Shi kuma hannu za ka iya miƙa shi gaba sai ka hango shi. To sai ce da ka miƙa wannan hannun, ai tsawonka da hannunka ai ba wani tsawo ba ne ba, tazara tsakaninku da shi ai ba wani tazara bace ba. Amma saboda tsabar duhun da kake ciki, in ka miƙa hannun naka ba za ka iya ganin wannan hannun ba saboda masifar duhun da ake ciki. Zulumatun ba'dhuha fawqa ba'd kenan. To wannan Allah ya ne wa kafirai wonin ne, ya ne musu wonin ne, da kafirai da mushrikai da waɗanda suke fajirai na musulmi. Allah ya ne musu wonin ne su shiga hankalinsu, su kiyaye shi, kar su yadda su zo gabansa, domin in sun zo gabansa za su gane su ɗan iska ne, sun yi aikin banza a gidan duniya, ba abin da suka yi. Da haka mu da muke cikin musulunci sai mu gode wa Allah. Duk wanda Allah ya a cikin musulunci to ya gode wa Allah. Allah ya maka ni'imar da bai wani ba. Duk abin da Allah ya hana ka, iya ni'imar musulunci ta ma ta cinye abin da Allah ya hana ka din. Me aka hana ka? Ba lafiya bace ba? Ita aka hana ka ko? Sai kuɗi, shi aka hana ka ko? Sai mijinki na yawo a gidan haya, shi aka hana ki ko? Sai mijinki dan dako ne a kasuwa, ba shi ne dai abin da aka hana ki din ba? Me aka hana ki bayan wannan? Za a baki iska ki sha, za a baki ruwa ki sha, kuma abincin ma Allah ba zai bari ki mutu dan yunwa ba. Allah ba zai bari ki mutu dan yunwa ba, domin arzikin abinci da abin sha baya hannun kowa, a hannun Allah yake. Shi yasa Allah zai baka duk talaucinka, Allah sai ya baka gwargwadon abin da ya san zai ishe ka rayuwa. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Arzikinka a gurin Allah yake ta wannan fuskar. Amma in aka ce an cire miki musulunci yau, a ɗauke ki daga musulunci, ko a ce yau ke ba musulma ba ce ba, sai a baki gidan da ya fi kowane gida kyau a Najeriya, a baki kuɗin da ya fi kowa a Najeriya, a baki komai na gidan duniya, a haɗa miki shi. An baki lafiya, an baki gida, an baki kuɗi, an baki duk abin da kike nema, babu wani abin da aka tauye miki. Alƙawari ɗaya kawai ake miki, in dai kin mutu kina cikin jahannama. Shine kawai alƙawarin da ake miki. Wa zai karɓi wannan? Wa zai anshi wannan? Inda za mu sha duk wahalar da za mu sha, kuma a ƙarshe mu samu alƙawari daga Ubangiji ko mu samu tabbaci daga Ubangiji, duk yadda muka sha wahalar nan, idan mun je lahira akwai daɗi nan yana jiran mu. Me matsalar mu? Me tashin hankalin mu? Da haka mu tsaya mu ba Allah, kar mu dinga yarda da ayyukanmu. Kullum mu dinga ƙoƙarin dagewa a cikin ayyuka, domin da mushriki da kafiri da wanda yake duk da wanda duk irin waɗannan za su je gaban Ubangiji ne suna ganin sun yi aiki, alhalin ba su yi komai ba. Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani: mathalul ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay. Allah ce misalin waɗanda suka kafirce wa ubangijinsu, misalin su karamadin, kamar ramad ne. Me ramad? Toka. An san toka ta cikin murhu ko? Kamar toka ce ta cikin murhun da kike yin tuwo da shi, ko ta cikin kurfot ɗinki, ya sunansa kurfot ko mangal. Mangal kamar toka ce ta cikin wannan mangal ɗin, ishtaddat bihi rihu, wanda iska ta ɗebe ta, fi yaumin asif, a wani dare, a wani wuni mai guguwa, mai tsananin iska. Sai ce la yaqdiruna mimma kasabu ala shay, ba za su iya samun tasiri akan duk abin da suka aikata a gidan duniya ba.
Yadda idan ka ɗauki toka ka watsa ta sama, idan ka watsa toka sama kamar misalin kwano ɗaya, idan aka ce ka je ka haɗo cokali biyu, an baka aiki ko ba baka aiki ba? Aiki ne ko ba aiki ba ne ba? An fahimci me nake nufi kuwa? Ka ɗauki toka da ta cika bokiti, sai ka ana cikin wannan mamakon iskar, irin wannan iskar da in kana tafiya sai ka raɓe ka koma gefe, sai ka ɗauki toka ka sai ka watsa ta sama. Inda za a ce ka je ka bi ta ka tattaro cokali biyu kaɗai, to an baka aikin da ba za ka taɓa iya shi ba. To haka arne shi ma yake a gidan alkiyama, haka kafiri yake ranar alkiyama, haka mushriki yake ranar alkiyama. Duk wannan abin da yake ganin yayi, in ya je gurin Allah, in aka ce ya haɗo aikin, ba zai iya haɗo aikin ba. Shi yasa Allah ƙara faɗa mana a wata ayar: "Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura." Za mu karɓi abin da suka zo da shi na ayyuka, za mu fuskance shi, mu karɓe shi, amma da mun karɓa sai mu watsa shi sama, sai zamto kamar wata ƙura ce kawai abin watsawa, ba abin da za a yi da shi. Da mun karɓa za mu watsa gaba ɗaya ayyukan a sama ne. To da haka mu kiyaye. Sannan mutane suna da ɗabi'a guda biyu. Ɗabi'ar da suke da ita, akwai wanda yake fifita a bashi duniya, ko da kwa ya san a lahira bai da komai. Ana samun wannan. Zai ji a ransa cewa a bashi duniya. Idan an bashi duniya, ran alkiyama ko da bai samu komai ba, shi a ganinsa bai yi asarar komai ba. To shi ma Allah sai ya masa warning tun yana da rai, sai ya gaya masa cewa kar ka yarda da wannan tsarin da kake ciki, domin Allah ya faɗi cewa man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha, sai ce nuwaffi ilaihim fiha. Wanda duk yake buƙatar duniya, rayuwar duniya ita yake buƙata, ita ya sa a gabanta, to sai Allah ya ce za mu cika musu ayyukansu a gidan duniya ɗin. Kai ta yin aiki muna ƙara ma kuɗi, ki ta yin aiki muna ƙara miki kuɗi, muna ƙara miki lafiya. Mijinki kawai yana baki ATM, baya tambayar ki. In yayi kasuwa sai dai ya ce ku sa a wannan bankin miliyan 200, a sa a wannan bankin. ATM ɗin kuma sai dai ki ce masa mai gida ya lalace, ya ce to ba za a karɓo wani gobe. Kin ɗauki 50,000 bai sani ba, miliyan 10 bai sani ba, ki ta ɗiba bai sani ba. Nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, za mu cika musu ayyukansu a wannan gidan duniya ɗin, amma wa hum fiha la yabkhasuna, ba za a tauye musu komai a gidan duniya ɗin ba. Inda tsiyar kuma take amma, inda tsiyar take amma, sai Allah ce ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. To matsalar kuma su waɗannan mutanen idan sun koma gurin Allah ranar alkiyama ba za su samu komai ba illa an-nar, sai wutar jahannama. Wa habita ma sana'u, duk abin da suka yi na aikin nan ya lalace, an ɓata shi. Wa batilun, an ɓata shi, babu wani abin da za a ce musu ga wani aiki guda ɗaya da ka zo da shi gidan gurin Allah, babu shi. Da haka mata mu ji tsoron Allah, kar mu yadda Allah ya mana talala, ya ba mu duniya, ko mu dinga mai da duniya ita ce kawai abin da muke hange. A'a, mu nemi lahira. Idan mun nemi lahira, Allah ba zai hana mu duniya a cikin lahirar ba. Allah ba zai hana mu duniya a cikin neman lahirar da muke yi ba. Wani ƙarin abu, duk abin da muke nema a ita wannan gidan duniya ɗin, duk abin da muke nema a cikinta, idan ka ce yau aikin da kake yi ma ka yafe, ba ka san sa a lahira, a baka shi a gidan duniya, kamar yadda ake yi wa arne. To shi kuma wannan bayarwar a gidan duniya sai Allah ya ga dama yake yi. Mun fahimta kuwa? Ai akwai wanda talauci ya talauci ya ce Allah ko a na lahira na ne a ɗebo a bani kuɗi. Ana faɗa. Akwai masu faɗa. Wallahi ni wani ya gaya min ya ga wanda ya addu'a a gabansa. Sai Allah ko a da lahira na ne a ɗebo a bani. Zaki Allah, Allah ne kuma aka cika shi da arziki. Sai rage faɗan ƙarshen ayan ni kuma. Da shiru. Ya roƙi Ubangiji cewa a yadda shi wancan abokin nasa yake gaya mun, talauci ya talauci. Sai ce ya Allah ko a da lahira na ne ni dai Allah a ɗebo a ban wani abu.
Allah kuma ya tunkuɗo masa arziki bayan addu'a ta inda baya tsammani. Wanda baya tsammanin za su yi harka suka dinga yin harka, ana samun kuɗaɗe maƙudai. To abin da ya manta, man kana yuridul ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Me matsalar? Summa ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Haka Allah ya ce, duk wanda ke neman sakamako na kusa, gidan duniya ita yake so, ita ce hammunsa, to za mu gaggauto masa da arzikin nasa, mu bashi shi a gidan duniya. Amma kuma sharaɗin liman nuridu ne, sai ga wanda muka ga dama, ba kowa ba. Idan mun bashi, idan mun ga dama ya ce mu bashi, muka bashi, ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu, to kuma summa ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Sannan sai mu sanya masa jahannama, ya fada cikin jahannama nan yana kaskantacce, wulakantacce. Kan mu dinga neman Allah ba mu duniya akan lahira. Mu ƙyale duniyar nan, mu ƙyale ta, mu nemi lahira. Duk abin da ke na wajibi ne mu roƙi Allah rufin asiri, amma kar mu dinga cewa ya Allah ko a na lahirar mu ne a ɗebo a ba mu. Wannan kuskure ne mai girman gaske. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Ina ga sai mu ƙara ko aya biyu ko.
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه. كل قد علم صلاته وتسبيحه.
Salata.
كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون.
Walillahi.
ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير.
Masha Allah. Allah ta'ala yake faɗa a cikin wannan ayoyi yake cewa, ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون ولله ملك السماوات والأرض وإلى الله المصير. Allah ke cewa, alam tara, shin baka gani, shin baka gani, anna Allah, cewa shi Allah, yusabbihu lahu man fi samawati wal ardi, ababan da ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasai duk su ne masa tasbihi, wa tsairu, da kuma a tsairu, tsuntsaye, safatin, wa'inda suka yi sau da fuka-fukansu, kullun, kowanne, kada alima salatahu wa tasbihahu, Allah ya san sallarsa kuma ya san tasbihin da yake yi masa. Wallahu alimun bima yaf'aluna, Allah mai cikakken ilimi ne dangane da abin da suke yi na wannan ibada din. Walillahi mulku samawati wal ard, kuma ga Allah mulkin sammai da ƙasai yake, wa ila Allahil masir, kuma haƙiƙa makoma ga Allah take. Allah yake faɗa a wannan ayoyi bayan ya gama da waɗancan, bayan ya gama da wancan misalin na mutanen banza da kuma kafirai, cewa duk abin da za su yi na aiki ba za a ba su komai ba, sun yi aikin banza ne. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. To kuma sai ya fara buga misali da izzarsa da buwayarsa da ikonsa, sai yake cewa to kai alam tara, shin baka ganin cewa, ai alam ta'lam ya Muhammad ilman yaqinan anna Allah al-azim al-kabir yusabbihu lahu man fil kauni min malakin wa insin wa jinnin. Shin kai manzon Allah baka sani ba, sani na yaƙini, cewa Allah ɗin nan mai girma da buwaya shi yake da ikon duk abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai na mala'iku da mutane da aljanu, kowanne a cikinsu yana tsarkake shi, yana kuma yi masa bauta. Wa tsairu safat, da kuma tsuntsaye waɗanda, ai wa tsairu Basitatun ajnihatihunna ko ajnihatahunna halat tayrani, da kuma tsuntsayen da suke shimfiɗa fuka-fukansu a sanda suke tashi su yi sahu. Kaga tsuntsaye sun jero, an yi sahu, kowanne ya tashi a sama. To dukkanin su wannan tsuntsayen tasbihi suke Ubangiji, wannan mutanen sallah suke Ubangiji, wa'annan mala'ikun ibada suke Ubangiji. To kuma sai ya ce kullum qad alima salatahu wa tasbihahu, kowanne a cikin su Allah ya san sallarsa kuma Allah ya san tasbihinsa. Wannan lafazin malamai sun fassara shi fassara biyu. Wasu suka tafi akan cewa kullum qad alima salatahu wa tasbihahu, kowanne a cikin su da mutane da mala'iku da aljanu da tsuntsaye, Allah ya san tasbihin da yake masa kuma Allah ya san sallar da yake masa. Wani malamin tafsiri yana cewa sallah ta mutane ce kadai, su suke yin sallah, ragowar da ba mutane ba su tasbihi suke yi. An ba su tasbihi, duk abin da ke jimad, duk abin da ke ba dan adam ba, to shi tasbihi yake yi wa Allah, ba sallah yake irin tamu ba, ka sallah guda biyar, a shi tasbihi yake yi wa ubangijinsa. To Allah ya san sallar da yake masa, waɗanda kuma suke yin tasbihin Allah ya san tasbihin da suke masa. Wasu malamai suka ce a'a, abin da ake nufi kullum kad alima salatahu wa tasbihahu, kowanne a cikin su mala'ikun sun san irin ibada da suke yi, sallah ce ko tasbihi sun sani, tsuntsayen sun san irin tasbihin da suke yi, mutane sun san irin sallar da suke yi. Kullum kad alima salatahu wa tasbihahu, kowanne a cikin su ya san irin yadda yake sallarsa in mai sallah ne, ko kuma yadda yake tasbihinsa idan mai tasbihi ne. Sai ce wallahu alimun bima yaf'aluna, lalle Allah mai cikakken sani ne dangane da abin da suke aikatawa su wa'annan halittun nasa. To Allah ta'ala duk halittar da yayi babu halitta guda ɗaya wanda ba ta yi masa bauta, babu ita. Babu halitta guda ɗaya wanda ba ta yi wa Allah bauta, sai dai a ce a cikin halittun wasu su ce ba za su yi ba, wasu su ce su ba za su yi bautar ba, amma ba zai yiwu a ce gabaki ɗayansu ba sa bauta ba. A cikin mutane ai akwai arna ba sa yin sallah, ko suna sallah? Don arna ba sa yin sallah, ina musulmai suke ba sa yin sallah su? A cikin musulman akwai matsafa wanda ake hanawa yin sallah. A ce za a baka abin da kake so, kana son mulki, eh za ka ci, sharaɗi ba za ka yi sallah ba haka mutu. Ya ce na yadda, sai a bashi mulkin. Ya zo filin taro kuma a ce za a yi sallah ran sauka, ya ce aya ko ta sauka yanzu, ina gaya mana uzuri ne liman, a je a yi sallah ga 50,000, sai shi kuma ya hau motarsa da direbansa a kai shi gida. Ba zai yi ba. Haka ne ko? Ko matar da ake bata mallakan miji, ce to gashi nan dai sai da kike da shi, gashi nan an baki abinki sai yadda kika juya shi. Na kace kai maka akai ma, amma san da ya magana ba zai ce ba ne ba. An fahimta ko? A zo a ce an gashi nan an baki shi, an baki shi sai da kike da shi. Kai babarsa in zai sai kin ce ayi. Ba fa kowa ne yake yin ta haram din ba, ku gane. Kar ki ga wai mata ta Allah ya ta da mijinta sun fahimci juna ki ce wai an mallake shi ne. A'a, ka san mata haka suke. Idan mijinta na mata taurin kai, to mijin wanda baya wa taurin kai na ɗaya shi ne ɗan aljanna. Ai ka fahimce ni ko? Ita nata ɗan wuta ne, tunda mijin wancan baya mata taurin kai, to shi wancan mijin da baya taurin kai ɗan albarka ne, ɗan aljanna ne. Ita nata mijin mai taurin kai ɗan wuta ne. Amma kuma a hakan waccan matan kuma da mijin nata baya mata taurin kai, sai ta koma gefe kuma ta ce wai ita ɗin ai tsafi take, ai asiri ne, ai tsafi ne, ai kaza ne, ai kaza ne. Ba ku yin haka dan Allah? Ba kuke yi ba? Haka kuke yi. Idan aka mallake miji, in Allah kuma ku gane, wato ni mallakan nan ina faɗa ko da yaushe, ni dai ni kadai Ni ina ba da maganinta.
Ina ba da maganinta.
To ai ban yadda akwai ta ba ne bani. Ni ban yadda akwai ta balle ba da maganinta ba. Ban yadda ba.
Saurara, kowace a cikin ku nan gurin ta san mijinta na da wani abokin da ba sa rabuwa sai in za su yi bacci, ko kuma ta san wani abokin da ba za su wuni ba da mijinta da shi abokin sai sun yi waya ko sai sun yi mijin ko sai sun yi wani abu. Haka ne ko? Yawa, kaga misali, to bari ba da misali bare bari da shi. Yadda mijinki yake da aboki da suka shaƙu, suke kullum suke tare, to a cikin su waye wani asiri? Muƙaddara mijinki ne mai kuɗi. Ku saurara, muƙaddara mijinki shine mai kuɗin. Za ki dinga ji a ranki, ai wancan masifaffen talakan ya nane wa mijinki, anya ba asiri yayi wa mijinki ba kuwa? Haka ne? Idan kuma shi mijin naki wancan da suke tafiya taron an fi shi, ya fi shi fa, shi gurin me yayi? An bai ta ko? Ta iya yiwa kuma mai kuɗin shi yake neman talakan ko da yaushe. Ana irin wannan. Kaga mai kuɗi baya cin abinci sai ya kira wani abokinsa talaka ya zo. Kana ina ne? Lalla ka zo mu ci abincin nan. Kin gama tsakinki, amma sai ya jira shi ne sun ci. Mai kuɗin ne yawa talakan asiri ko kuma ya aka yi? Don haka daga sanda mace ta yadda akwai wani sirri na mallaka wanda in aka bata za ta mallake mijinta ko, to daga rana ta shiga cikin bala'i. Na daidai, su wa'annan masu mallakar ba za su batta da kuɗi ba, ta bar uwarta babu zani, ta bar ubanta ba hular sallah. Amma in sallah ta taho, sai mai mallakar nan ya ce, "Na ga fa mijin naki fa da alama fa ya fara taurin kai, to ki zo ran Juma'a." Dama ana sati ɗaya sallah ne, sai ce, "To ki zo ran Juma'a." In ta zo sai ya ce mata, "To kin ga mutumin nan, na ga kamar fa akwai wata mai jansa a waje, sai kin ƙara ɗaure ɗamararki. To yanzu Allah gafarta malam, ya za a yi?" Sai abin da za a yi yanzu, aiki za mu ƙara yi kawai. To yanzu ya za a yi da aikin? Sai ai abin da za a yi, a nemo turmin zani kamar guda huɗu, tunda matarsa huɗu dama ko, a nemo kamar a haɗo da kuɗi kamar dubu kaza, kaga an samu kuɗin ɗinki ne ko? Shi ne ma yake ba matansa, amma ke saboda kin ci kai, kina nan kina bin sa ya baki maganin mallakan mijinki. Wallahi ƙarya ne, ku bari. Wallahi babu wanda ya isa ya canja miki rayuwa daga yadda Allah ya ajiye ki, babu shi wallahi. In kin je gurin boka, shi boka fa business yake yi. In kin je gurin dan duba, shi fa dan duba business yake yi. Zamansa kenan, in Allah zai masa arziki, so yake masa arziki a cikin duban nan. Shi ma boka in zai yi gida, so yake yi gida a cikin wannan. To kuma yana ƙara faɗa muku, abin ma ya riga ya gama lalace, wanda yanzu su ma boka ya na ƙarya ne a cikin su, babu na gaskiya ba. Da aka maganin mallaka guda ɗaya ne yadda da shi kawai, ki yadda ke ce karama, shi kenan mallakan mijinki. Ba ki da wata maganin mallaka illa ki yadda ke ce karama, ya fi ki, ko kin fi shi girma kuwa, ko kin fi shi shekaru, kawai ki yadda fa ke ce karaman nan, ke ce karaman nan. Shi kuma shi dole ki masa biyayya, kuma biyayya ki mata hanyar abin da yake so, ba sai ya ce yana so ba. Kin karanta mijinki, kin san me yake so, kawai ki je ki. In kin yi wannan, kin samu babban mallaka. Idan kuku dubu ne a hannunsa, ya san kowa, ya san alherin kowa. An bayyana wannan ko? Za ka mu zubar da wancan abubuwa, mu zubar da su, domin da kan maganar mu, Allah na faɗa mana cewa ba mu kaɗai muke masa bauta ba, duk abin da ya halitta ɗin nan yana masa bauta. Kowa kuma akwai hanyar da yake bi yake masa bautar nan. Wani sallah yake yi, wani tasbihi yake yi. Allah ya faɗa mana cewa a cikin halittunsa kowa na tsoronsa, kowa na tsoronsa. Shi yasa ya faɗa mana a cikin Ahzab: "Inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula." Allah ya ce lallai mun bijirar da amana akan sammai da ƙasai da duwatsu, amma gaba ɗaya fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha, kowa ya ƙi ɗaukar wannan amana ɗin, ya shiga hankalinsa ya tarwatse, ya Amma ɗan adam ya ce ni abin zan iya. Wata amana ce kuma? Amanar in ka ga dama kai, in ka ga dama kan kai, ita ce kawai amanar da aka baka. Allah ya ce mu je mu yi sallah. An taɓa aiko miki da mala'ika ya kwankwasa miki gida, je ki sallah? An taɓa? Su waɗancan an sa musu ne kawai, su auto ne, mu ne manual. Amma su duk wanda ba mutum ba shi auto ne. Mutum da aljan kawai su ne suke da manual. In ka ga dama ka yi, in ka ga dama. Amma bishiyar can tana tasbihinta, ta san sanda take tasbihinta. Akuyar gidanki tana tasbihinta, ta san sanda take tasbihinta. Amma ke ce in kin ga dama ki sallah, in kin ga dama kake sallah. Wannan masifa kuma a cikin mata yanzu ta yaɗu, ta yaɗu. Za a ga mata aure ba ta sallah, matar aure ba ta sallah. Da ran da take yin sallar da ran da ba ta yin sallar duk ɗaya. A islamiyya za ka kawo ƙarar yarinya ba ta yin sallah. A islamiyya za ka kawo ƙarar baya yin sallah. To haka ki kawo ƙarar matan aure ba sa yin sallah. To me matsayinki? Me matsayinki? Ba kya sallah. An kawo ƙarar wata baƙar ƙazama, ƙazama mai lamba, sannan ba sallah, sannan uban yawo. An gane ko? Wannan abun guda uku, ƙazama ce lamba ɗaya, ba ta yin sallah, sannan kuma shige-shige, yawo, shige-shige in gari ya waye, ko ba wani abu take yi ba, kawai ta je a hira, je gidan wancan, ina kwana, lafiya kalau, ya gida, ya aiki, alhamdulillah. In kai na ji kanshin daddawa da mai zumunci ce ita, na ji kanshin daddawa, a nan samu miki daddawa wannan kai, amma ta yi kanshi. Ai ba da dole take kanshin ba ne ko? Dole sai an sa magi a ciki, sai an sa kuka a ciki. Ewa, ai tuwo ne ko zubo miki ne a mu yadda take, sai a kawo mata ta ɗiba sai ta fita. Kika ce me? Ke ba kin tuba? Kika ce kwajiya sai ni ma na yi, amma na tuba. Mun gane magana ko? Irin wannan yawon mara fa'ida, mace ta kiyaye kanta a kansa. Ita a ɗabi'ar da Allah ya mace ko, yawan ɓuyanta yawan darajarta, yawan ɓuyanta, an fahimta ko? Yawan darajarta. Haka yake a shiga, haka yake a zaman gida. A shiganki, yanayin yadda kika kulle kanki, yanayin yadda darajar ki take fitowa fili, yanayin kuma buɗe kanki, yanayin zubewar darajar ki. Amma ke ba za ki gane ba, mu mazan mu za mu gane. An fahimta ko? Kin sha hijabi har ƙasa, kin sha niƙabi, to kallon da za a yi miki na ɗaya, da an kalle ki sai a ga da kima, wannan mai kima ce, wannan mai daraja ce. Na biyu kuma, har ƙoƙarin ma a gano wace ce wannan ɗin, idan za a kalle ki kallon minti 2, to wanda ta sako a cuci banza, an gane ko, ta yi ɗinkin banza, ma'ana dai ta fito a 'yar banza, ba za a yi mata kallon sakan 5 ba, sai ɗan banza irinta ba za a kalle ta ba. To me za a kalla? Duk abin da za a kalla ta nuna kafin a kalla. To kuma a ɗabi'ar ɗan adam an kawo siye da siyarwa ne saboda duk abin da ke zuwa wa mutum a banza bai fiye yin kima ba. Idan ba ki gane wannan maganar tawa ba, ai muna da lafiya yanzu, alhamdulillah. Ni yanzu ni Sulaiman, duk duniya ba abin da bana ci sai wanda ban samu ba ko bana sha'awarsa kawai. Duk duniya ban san wani abin da bana ci ba, sai fa in ban samu ba ko bana sha'awarsa. An fahimta ko? Amma yanzu Malam Sani takan iya zamtowa yanzu sai likita ya ce, "Malam Sani, kana da ulcer chronic, daga yau ba kai ba shan shayi mai zafi, ba kai ba cin awara da yaji, ba kai ba cin balangu mai kitse-kitse."
Shi yanzu da bai da lafiyar, ni da nake da zan ta ɗiban abina salin alin salin alin haka na kwance. To shi da ya sha wahalar rashin lafiyar kuma yanzu shi san darajar wani rashin lafiyar, shi san darajar, shi san tsiyar da naman zai ja masa. Ko ka ba shi kyauta ba zai ci ba, saboda shi ya siyo, kamar ya je ya siyo lafiya ne, sai da ya sha wahala sannan ya dawo aka da masa da lafiyarsa. Kai ko baka sha wahalar ba, me fargabarka? To haka mace take ita ma. Idan tana da kima, tana da daraja, to tana kulle kanta ne a cikin gida, tana kulle a waje, in ta fito tana kulle. Ku sai ga kowa yana ganin alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Domin ka'idar rayuwa, ko ɗan iska bai san yan iska. Ya yadda ku haɗu a tasha, ya yadda a haɗu a inda za a haɗu, ai duk wani abin da za a yi. Amma yau inda za a ce ta zo ka aure ni, sai ce a haba wance, ko me ya rage mana a cikin aure? Da haka mu kiyaye kanmu, mu kiyaye mutuncin mu, bauta wa Allah, mu yadda cewa Allah baya buƙatuwa zuwa bautanmu. Da haka idan mun bauta masa, shi bautar ba ta amfana samu take amfana. Idan ma mun ƙi bauta masa, rashin bautar tamu baya cutar da Allah, mu yake cutarwa. Shi yasa Allah yake faɗa mana, walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Sai ce wa man kafara fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. Allah ya wajabta aikin hajji akan mutane ga duk wanda ya samu dama. Sai ce amma wanda kuma ya kafirce, ya butulce, ce shi ba zai yi ba, to ba shi kadai ba, fa inna Allah ghaniyun 'anil alamin. Allah ya wadata gabarin halitta baki ɗaya. Kai ka ki kai kadai, eh to ba kai kadai ba, da mutane da aljanu da tsuntsaye da bishiyoyi, in sun ga dama kowa ya ce ya daina yin ibada, baya cutar da Allah da komai. Da haka mata muna nasiha gare ku, ku zamto masu addini. Wallahi in kun zamto masu addini, inda mata sun zamto masu addini yadda suke a da, to da 'ya'yan da ake samu yanzu duk ba su zamto watsatsu haka ba. Ina ƙara faɗa mana wannan. Yanzu duk yaron da ke shekara 15 zuwa shekara 20, shekara 15 zuwa shekara 20, abin tsoro ne. A haka yake, a karkace yake. Sai waɗanda ba a rasa ba da Allah ya ajiye, ya zaɓe su, ya ajiye su akan daidai. Saboda iyaye mata duk sun saki layi. Ko kun sani ko ba ku sani ba, maza sun saka muku tarbiyya. Ko ba ku sani ba, namiji ya saka muku tarbiyya. Wata a cikin gudan mijinta sai sati ɗaya baya Kano. Waye a gidan? Waye da 'ya'yan? In sun je makaranta kuma ki kula, idan baya Kano ɗin nan, in ya kira ki da safe, "Alo, na'am, yar baba, na'am, an tashi lafiya, ya gidan, lafiya kalau, an yi dumaman ne? Eh, to alhamdulillah. To za a dafa da rana? Eh, to shinkafa za mu ci da ranan nan dai, inda dan kuɗi dan Allah ka sa 700 mu sai kifi ko guda biyu ne." To zan sa, sai ka shawaya sa. An gama wayar yau. To yara sun je makaranta, ba zai tambayi wannan ba. Me malaman suka ce? Ba wannan tambayar. Ana buƙatar littafi ne? Ba wannan tambayar. Sai keran da ya kira ki ce masa, jiya ma an koro wancan daga makaranta, me yasa? Kuɗin makaranta. To ana manta, sannan sai a saka kuɗin. Amma shi da kansa baya Kano, ba zai kira ke tambaye ki a labarin karatun yara ba. Wannan ba ina cewa kowa haka yake ba, amma 75 cikin ɗarin maza haka suke, 90. Ni malamin islamiyya ne, ga islamiyya ta, akasarin ɗaliban da suke gabana yanzu, ga Malam Abba na, Allah ma albarka, ka ce an mana Allah ƙara Amina lafiya. Ga Malam Abba nan, ke ba ta mutu, Allah ƙara miki lafiya, shikenan ko? To ga Malam Abba nan. Ai an taɓa yin mitin, aka ce kan mu ƙara karɓar uzuri daga hannun mata, saboda su mata abokan ƙawayen 'ya'yansu ne, suna haɗa kai da 'ya'yansu. Yanzu ammi in ba ta zo makaranta ba, ta iya kiran Fatin ko ta ce, "Don Allah ki gaya masa, ki ce wa malam don Allah wallahi ban da lafiya ne." Tana kira ita kuma, "Malam, ina wuni, lafiya kalau?" Sai a ɗan yi ɗan daɗin baki, "Eh, ta ce ba lafiya yau."
To Allah ya bata lafiya. Kuma in ta gama wayar, to ajiye da kuma ya mu tafi, sai kuma a fita tsakanin unguwar da karkar. Yi haƙuri, kake ce mun komai. To irin wannan matsalolin aka tara a Islamiyya, aka ce ya kamata a yi shawara a daina karɓar uzuri daga hannun mata. Sai na ce, to banda abunku, yanzu ku ɗaliban nan 65% matan ne suke kawo su. To idan ka ce ba za mu ji uzurin mata ba, to mun san uban ne ma? Eh, mun san uban? Shi malam abban da yake zaune, in ka ɗauko cikin ajinsa kaɗai, idan aka yi fashi su 50 a ajinsa, to 40 matan ne suke magana, ba mazan ba ne ba. To an saka muku tarbiyya kenan. Idan kun yi abin da ya kamata, ba za a samu matsala ba, domin ke ce mai karantar da 'ya'yanki azkar ɗin na farko duk a hannunki za a ji. Ke ce mai koya mata addu'a shiga ban ɗaki, addu'a tashi daga bacci, addu'a kwanciya bacci, yadda ake cin abinci, yadda ake shiga, duk wani abin da ake koya wa yaro na tarbiyya ke ce mai yi. Hakan za a yi nasiha, ke ce mai yi. Shi uba zagi yake kawai, ya kai hannu ya mangani, amma nasiha ke ce mai nasiha. Kaga Malam Sani, na gaya maka, kaga baban ku yi magana nan ba zai ji daɗi ba, sai zane ka wallahi. Don haka ka yi haƙuri, ka daina wannan, in na aje ka dawo da wuri, wallahi zan gaya masa haka. Wannan shine aikin ki. Shi da an gaya masa, ina Sanin yake, zo nan, sai mari, sai man to don uban kan ƙara ganin ake ka baka je ba. Shi kenan, ba gama aikin shi ya fita. To idan kun gyaru, min gyaru. Idan ba ku gyaru ba, to mun watse. Duk malintan Malam Sani, duk malintan Malam Sani, idan ya zamto cewa ta gidan ita bata zamto mai koyi da malintar ba, to sai an ga gidan kamar ba gidan malam ɗin ba ne ba. An fahimta ta ko? Inda za a ɗauko kuma jahilin jahili fitik, sai a zo a ajiye shi, amma kuma matar mai addini sosai, to ba za sai kaga ya jero da 'ya'yansa, ana tsammanin direba ne da kai su makaranta. Ba a yi kaga yara sun taho da babansu, kai ka ce dan ake gidansu ne, ba shi ne uban ba. Su fefes, shi kuma dukun dukun. An gane ko? Su sun shafa mai, fuskar su duk tana dan wani luwai luwai haka, tana kyalli kyalli. Shi kuma gashi ne ya taho nan kamar waska ne gare shi ma. Ba za ka ce su sun yi shigar musulunci, shi kuma za ga shiga da haka. Dole in muna so mu canza al'umma, yanzu target ɗinmu ba akan maza yake ba wallahi, akan ku yake, ku mata da matasa. Ku mata da matasa, akan ku tari, akan ku aiki yake yanzu wallahi. Wa'annan mazan ko duk an tafi kasuwa, duk an tafi kasuwa. Da haka dan Allah dan Annabi mu tsaya mu nutsu. Allah ya mana albarka. Ubangiji Allah ya mana albarka. Wayannan ƴaƴan da Allah ya ba mu, Allah ya ba mu ikon sauke musu nauyi. Wayannan mazajen da Allah ya baku, Allah ya baku ikon yi musu biyayya. Allah ya haɗa tsakaninku da alkhairi. Ubangiji Allah ya sa kowace mata a nan ita da mijinta mutuka raba ne. Idan da matsala ita da mijinta, Allah ya seta musu tsakaninsu. Allah ya seta musu tsakaninsu. Mai matsala a tsakaninsu, to Allah ya gyara shi da shi kan hanya. Gidajen mu ma Allah ƙara mana zaman lafiya, ƙara mana albarka. Garin mu Allah ya masa albarka. Allah sa mu dace. Ina ga za mu kwana a nan, sai kuma Allah ya kai mu gobe kenan ko? To Allah ya kai mu lafiya.